Da ciwo amma dai da daɗi. Domin gwamnati ta damu ƙwarai da abubuwan da ke faruwa, shi sanya aka zo a jaje a ba da wannan tallafi.
Za su yanke mai girma gwamnan jihar Katsina yanke hukuncin cewa a zo garin da abun ya shafa a ba su tallafin, sannan kuma a jajanta musu. Wannan abu da ke faruwa wani abu ne daga Allah. Duk mai hankali ko duk mai tunani bai jin daɗin abun. To abu ne da Allah kuma ya kaddara shi. Ranka da AC, a wannan garin ina jin mun zo nan garin mun yi jana'ida ta kusan mutum 13 a rana ɗaya. Kuma aka yi ƙaton rami, mai girma SA. Haka aka lalata mutanen nan, abun ya riga abun babu daɗi. Saboda rashin daɗin abun da muka koma tunanin abun kowa yake yi, wallahi zudda hawaye ma bai yiwu. Kawai ba za ka gama mai zudda hawaye ba, saboda baka san ma irin zudda hawaye za ka yi ba, hawaye ma bai fita. Wasu abubuwa ne kawai suka faru, dole ka ba abun a ranka. Irin shi ne ake cewa he zuciya kawai ta buga a ce ga mutum ya haɗiya mace.
Girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, Gogaran Katsina, shi ya turo mu wannan wuri, shi ya ce kuma mu zo. Kamar yadda bayanai suka gabata, na farko dai ya ce isar da abubuwa guda huɗu ko uku. Na farko ya ce wa'annan garuruwan uku ko kuma inda abin nan ya taɓa. Ya so ya zo, shi ya tsaye da mu ma tun daga da aka yi ranar 20 da ko uku ne ga watan ɗaya. Radda abin ke faruwa ya muka yi niyyar da sai mun shigo nan wurin bayan sallah. Saboda ba abin da ya ci mashi tuwo a ƙwarya sai sadda ake yi muke ta magana, sadda ake tarfe mutane. Abin nan duk da ake yi, shi kanshi chairman bai san gwamna yana muna ni muna haɗa da shi. Shi kanshi bai sani ba sai yanzu da na faɗi. Ya so ya zo tun kafin sallah. Ya ce mun mu tabbatar mu abin da ma dokar ma da ya bamu sha ya duk ɗaukin da za mu zo mu kawo muku shi kafin sallah kuma mu zo mu yi. Amma shi ma yana da son ya zo a wannan wuri. In ga yadda mai girma gwamna ya ce, shi ma akwai ka'idoji a kan shi. In ma shi akwai yana da ɗa, sannan ne za a kira kuma babban ɗa. Shugaban gari, ganin gari da aka ɗora mu, da na ce malamai da kuma su kuma shugabannin garin nan. Hada su abu nan chairman.
Za a buɗa masa nan.
Sai matso da mutu sai ka ɗaso.
A wanda ke kalle su ba.
Ga su. To ku ɗan bashi kuɗi ne kuma can.
Bashi kuɗi shi.
Wani ke da Allah kansa, Allah gafarta mishi. Kai ma Allah ya saka ku. Allah ba ku haƙuri. Shikenan, to sai ka
Mashi hanyar
fitar.
Yayi wannan.
Shikenan. Dan taso.
Ɗauka, ɗauka.
Za ku raba 100,000.
Akwai bukatun da aka nema a wurin shi ya ƙi domin buƙatar jama'a talakawa ce shi zai. Mulki na Allah ne ce in ma shekara 4 yayi, Allah an wani hudun ya sauke nauyin da Allah ya ɗora mishi da mutane. To muna faɗi muku cewar mun gode da abin da ya mana.
Chairman ya ce mu gaya muku cewa yana ƙara jajanta muku. Ya so ya taho kamar yadda ya gaya min in gaya ma mai girma SA. To akwai mutanen forestry wanda tun jiya suka same shi a waya suka ce za su shigo domin wani aiki na gwamnati. Don haka yana mai baku haƙuri bisa ga rashin tahowar shi. Tun da ya san ma za ku kai ƙarfe 3 da da shi za a wannan al'amari wanda za a tallafa ma jama'a. Bakin iyakan nan zan tsaya. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan musiba. Mutanen wannan gari kuma Allah albarkace ku.
Ma gwamna na ƙoƙari. Abinda jama'a ya kamata su ƙara ba da uzuri shine shi da al'amarin da aka ce mutum ba shi ya kirkira shi ba, ba shi ya asasa yin shi ba. To in ya zo zai yi mai gyara, yana neman ya kawo ƙarshen shi, wallahi sai an yi haƙuri, kuma sai an haɗa da addu'o'i. To tsakanin da Allah, iyakan mu abin da muka gani, Yana iyaka ƙoƙarin shi wanda yake buƙatar mu ma mu bashi goyon baya, kuma da Allah ku yi haƙuri a ba mu goyon baya. Idan dai har ta kama al'ummar da muke wakilta ba su jin daɗi, wallahi mu babu wani jin daɗi, ba wani jin daɗin da za mu, saboda ko da wani lokaci ka ji waya, duk muna waya da duk
Ya rasa iyalinsa, iyayensa da menene nasa, ya yi kowa rashi a duniya. Ba ku duk inda za ku yi alfahari irin wannan wurin da kuke da su. Duk garin da ka je, duk arzikin da ka yi wani gari, wallahi ba zai maka ba irin yadda nan. Ku yi ma haƙuri, ku yahe mana in ce gidan karen yadda aka yi sani. Yahe ne. Ba ka da inda za ka yi duk duniya, duk ko ina ne, ko ina aka yi magana daga ina kake, a ni ƙaramin kuma kaza nake, ina da ƙaramin kuma kaza, wuri kaza, ina daga na wuri kaza, a gidan kare inda ake cewa gidan kare na, amma gidan ma su daga shi. Ka fi alfahari da wannan. Saboda haka shin in kuka rasa wannan abin ina za a? Saboda haka arzikinku da komi naku da ƙwayayenku da menene, ya ce in jinjina muku kan wannan jajircewar da ake. Tumbuna da ya ji labari cikin ɗan lokaci kaɗan da abin nan ya faru, duka gaba ɗaya kun komo kun yi ɗango, kun komo kuma kun jajirce ma waɗannan abu. Ya ce na alfahari da wannan abu. Kuma tumbuna a yadda kuke iya tafiyar da rayuwarku da shirin da kuka yi na noma da menene, ya ce kar ku fasa. Kar ku fasa, a ci gaba da yin wa'annan abubuwa. Saboda haka cikin abubuwan da
Ranka sai dai shirin noma sun kwashe shirin.
Ba komi mun sani. Wanda aka kashe ya ce mu zo mu ba su ba diya ba ce. Zafi da taimako da raɗaɗi. Ina jin mutum ɗaya ko biyu ne ke aka ce har suna asibiti. Ina asibiti har yanzu. Rahoton da na ƙarshen da aka samu. Wani za ya jiki. To wa'anda aka kama amma da an sani. A tsaya, a tsaya, a tsaya.
Shehu Lawal. Sai Abdulaziz Isiya Adamu Muhammad zai amsa.
Ka sunanka.
Audu wa zuwa. Ok, sun kare. Abubakar.
Tijjani Garbi.
Tijjani wasu, Tijjani Garbi. Lawan Audu, ko ba nan gari yake ba? Awwal Audu, Muntari Dauda.
A taimaka mana da jami'an tsaro wanda za a aje mana dindindin a nan, amma don Allah don Annabi.